Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaba da karatun littafinmu na Furen Juji. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun dakata ne a inda muka ji yadda shaƙuwa ta shiga tsakanin ahalin ya Iliyasu da kuma Joseph. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Zaune suke a majalisar su inda suke hira duk maraice yamma akan titin BCG, titin da ya miƙa zuwa Kaduna, Minna, Abuja tare da wasu 'yan ƙauyuka da ke hanyar. Duk maraice a nan su Kebi ke yada zango su yi ta hira ko a yi ta shan mita tsakanin su. Wannan abun koyaushe yana ƙara burge Joseph, dan sam 'yan yaran su ba su da lokacin hakan. Koyaushe ana cikin kasuwa ko bakin titi gurin neman kuɗi. Yanzu kuma sai dai in har ya so shiga taro sai dai ya je ko da clubs ko kuma wani park, ire-iren wuraren sheƙe aya, amma ba irin haka ba da Hausawa ke yi. Shi yasa shi har gobe yana sha'awar tarbiyyar Bahaushe. Joseph jin shi yake kamar bai da wani harkan komai a gaban shi, zuciyar shi na mishi fes a duk lokacin da yake cikin irin wannan yanayin. Wani matashi mai suna Suleiman ne ya zo kan wani mashin roba-roba yana ta washe baki ya sayo sabon abin hawa. Sai san barka kowa ke yi mai a lokacin da yake ganin ya huta saman kabu-kabu ko a ƙafa. Kowa sai zuwa yake yi yana kallon mashin ɗin cikin kulawa da yi wa Suleiman fatan alkhairi. Joseph da ke waya a lokacin kuma yana kallon su, sai abin ya ɗaure mai kai sosai. Don saboda mashin kawai da ko dukkaninsu zai iya siya musu, wanda ma ya fi wannan tsada, suke ta ma Suleiman murna haka, sai kawai ya ji tausayinsu ya ƙara kama shi, duk da sunan wai suna aikin gwamnati kenan, amma gashi 'yar mashin kawai na ba su sha'awa. Muryar Nasir ce ta dawo da shi inda ya ji Nasir na faɗin, "Allah ya sa ko 'yar Suzuki ya samu ya saya shi ma." Haka dai suka yi ta hira a tsakaninsu inda kowa ke faɗin albarkacin bakin shi. Har zuwa 10 na dare suka kai a gurin suna hira, sannan Kebi ya ɗauke shi saman wata mashin ɗin zuwa gida. Tun da safe ya bar gari ya koma harkokin shi don ci gaban shi. Tun da ya koma abin yake ran shi tare da niyya da ƙudurin taimaka musu, saboda yana ganin duk wanda kuka tashi tare, idan Allah ya maka wani rufin asiri ko buɗi, bai kamata ka manta da shi ba. Fara shigowa da mai ƙasar Arewa ya sa shi kawo Kebi daga cikin waɗanda za a yi wa interview ɗin zama members nan gaba. Waya ya wa Kebi ya ce su haɗu Abuja next week Wednesday don su ɗan tattauna a kai. Kebi duk da bai san komai ba, bai yi ƙasa a gwiwa bai shirya zuwa Abuja don an san kiran da Joy ya yi mishi. Cikin lokaci ya sami isa Abuja, inda ya samu har Joseph ya cika mai duk wani fom da ya kamata. Briefly Joseph ya mai bayani, sai gashi kawai an kira shi don ya shiga ciki, duk da ba wasu tambayoyi bane masu tsauri, amma Joseph ɗin yana ɗar kada Kebi ya kasa amsawa, duk da bai da shakku akan shi don ya san cewa yana da ƙoƙari. A cikin ikon Allah Kebi ya yi nasarar lashe interview ɗin a cikin masu yi, har da Joseph a cikin su. Murna da farin ciki a gurin su baya misaltuwa, duk da har yanzu ba wai Kebi ya gamsu da kowace irin aiki bane, amma dai gani masu taron ya tabbatar mai ba ƙaramin aiki bane. Wannan abin ya jawo ma Joseph surutu cikin abokan harkan shi, dan sai cewa suke yi ya ɗau Hausa ya sa cikin harkar shi ya bar 'yan uwansu sun faɗi. Wannan damar a cikinsu ne ya kamata wani ya samu, ba a cikin northern side ba. Su ku Hausawan da ke cikinsu sun yi mamaki ƙwarai da ganin Joseph ya kawo candidate ɗin shi Bahaushe. Tun a wurin aka ba Kebi sabuwar mota da kuma gida inda zai dinga basing a Abuja, sai sabuwar ofis da aka buɗe musu washe gari. Kabiru ganin al'amarin yake kamar a mafarki, wai yau shine da wannan abin da bai taɓa tunanin samu ba, sai gashi Allah ya bashi cikin ɗan lokaci guda. Don haka ba ƙaramin nasiha Joseph ya mai ba, don ya faɗa mai cewa sai ya sa ido a kan harkar sosai kuma ya riƙe gaskiya, don akwai ɓata gari waɗanda za su iya ɓata shi cikin ɗan lokaci, don za su iya haɗa mai tracks kala-kala don kawai a mai wani hanyar shi a kore shi. Kwantagora ta ɗauka zance kwa cewa Kebi ya dawo da sabuwar mota, ya samu aiki. Amma ba a san kowane irin aiki ba ne haka da har ya samu wannan ci gaban cikin lokaci guda. Wasu suka fara cewa ai ya fara irin harkar Joy ne, Joy ɗin ya jefa shi cikin ƙungiya. Wannan zancen har ya faɗa a kunnen Kebi da 'yan uwan shi, inda mahaifin shi ya kira yin meeting tare da duk wani ɗan uwan shi tare da shi Kebi ɗin. A nan Kebi ya faɗa musu cewa wallahi harka ce ta samar da man gas, wanda duk wani gas da zai shigo nan arewa sai da sa hannunsa a ciki.
Nan dai ya musu bayani har suka fahimta, suka kuma yi mishi fatan alkhairi a harkar. Sai dai cikin gari wasu sun yarda, wasu kuwa basu yarda ba har zuwa wannan lokaci. Sadiya Muhammad Jodi wata sabuwar matashiya ce mai tashin budurci a cikin gari. Tun ranar da ta ga Joseph tare da su Aisha, Allah ya sa mata son shi a rai. Sai dai akwai matsalar da aka ce mata ba musulmi bane, don har ta kasa ɓoyewa a zuciyarta, sai da ta samu Jibril ta mai magana a kai. Da yake akwai wasa tsakaninsu yasa Jibril duk inda ya ganta sai ya ce mata ta Joseph, ita kuma sai ta ce a'a, sai dai Yusuf. Wannan wasa koyaushe Jibril ke wa Sadiya idan sun haɗu, ita ko ba ta gajiya da bashi amsa kamar kullum. Maryam ce zaune tana wanki a bakin famfon gidansu. Wayan Anti da ya ƙara alamun kira ya shigo mata. A lokacin Maryam ta miƙe cikin tafiyar ta mai kama da rangwaɗa, kasancewar ba wani jiki gare ta ba. Ɗaukar wayar ta yi don ganin baƙon namba ke kira. Cikin ‘yar siririyar murya ta ce, "Assalamu alaikum. Hello anti, kuna lafiya, ya yara da gida?" Wayan ta ɗan ɗaga ta kalla, sai kuma ta ƙara manna wayar a kunnenta. "Wa ke magana ne?" Ta ce. "Anti Hadiza nake nema please," aka ba da amsa. "Ba ta nan, ta shiga maƙwabta yanzu." Ɗan shiru yayi sai kuma ya ce, "Aslam na kusa please?" "Baya nan, shi ma tare suka tafi." "Ok, in ta zo ki faɗa mata Joseph ya bugo mata." "Joseph kuma? Joseph fa? Kai, it's wrong number please. Kada ka ƙara bugowa a number matar aure ce please." Ɗan murmushi yayi har tana iya jin shi a lokacin ya ce, "Ba number maman Aslam ba ne?" Tsaki tai tana faɗin, "Mu kan ina muke da wani arne wai Joseph da zai kira anti?" Daidai lokacin da ta gama faɗi ta kashe layin. Tana ta faman faɗa wai kawai don su yi magana da matan mutane suke kiran wrong number. Shi ko Joseph da ke zaune a saman wani leda cushion ya riƙe wuyan shi da hannu bibbiyu ya furza da iska daga bakin shi. In akwai abin da ya fi mai munin ji shine a ce mai arne ko kafiri. Tun yana yaro ya tsani wannan kalma a rayuwar shi. Don in mutane suka gansu da Jibril ko Kabiru tare da shi lokacin sai ya ji sun ce, "Ba ku barin yawo tare da ɗan kafirai ko kuma ɗan arna." Wani bikin Kirsimas da ya kawo musu abinci kamar yadda su ma suke bashi abinci, sai cewa wasu mata suka yi, "Ku fita mana da abincin kafirai a cikin gida, kada mu yi amai. Wa zai ci abincin arna, jagwalgwalan banza kawai babu ko tsarki?" Shi kuma ya dai san cewa duk wani tsafta a lokacin maman shi tana yi, kuma shi har gobe idan ya kewaya yana tsarki kamar yadda ya ga kowa na yi, amma sai ake ce mai wai bai da tsarki. Haba mutane. Anti Jita tana shigowa tare da su Aslam daga maƙwabta, ko ɗaki bata shiga ba Maryam ke faɗa mata cikin faɗa cewa wani kafiri ya bugo mata waya, wai sunan shi Joseph. Ni kan nace wrong number ne, ɗan rainin wayo kawai. Anti Jija da ke tsaye sororo tana kallon yadda Maryam ke ta faman halakon faɗa ta ce, "Kafirin banza, kafirin wofi, dan ma biki ji Hausar shi ba wallahi kamar fa Hausan mu ta mutanen ƙwarai." Anti Jija ta ce, "Maryam, ina fatan duk wannan zancen biki faɗa a waya ba dai ko?" "To me anti in ma na faɗa mai? Kawai ina aiki na kafirin banza ya kira ni ya ɓata min lokaci." Sai da anti ta zauna take cewa, "Maryam, mutumin nan ne fa abokin Aslam yake ta surfa masa masifa." Barin wankin tai tana kallon Anti Jija ta ce, "Anti, ce mun fa yayi shi sunan shi Joseph." "Shi ne mana anti," ta ƙara ce mata da ɗan ƙarfi. "Wai anti, shi kafiri ne dama ba musulmi ba? Ke biki sani ba ne dama?" Lallai mushan ɓadda musulmi. Wallahi anti ni na ɗauka cewa musulmi ne duk ganin da nake mai. Ɗan guntun kara da ke gefe anti ta ɗan ɗauka tana cewa, "Wallahi ke dai kamar a ce mai musulmi. Dan dai gaskiya duk halin shi na ƙwarai ne wallahi." Daga inda Maryam take tsaye ta ce, "Furan juji kenan. Ga halin ƙwarai amma ba alƙiblar ƙwarai. Dama malaminmu na Islamiyya ya faɗa mana cewa akwai irin waɗannan mutanen a cikin 'yan ahlul kitab, sai dai ba su da yawa sosai daga cikinsu masu halin rayuwa irin na muminai." Daga haka ta taɓe baki ta ci gaba da wankinta tana cewa, "Aslam abokin Kiristan." Shi ko sai dariya yake mata don bai san ma'anar maganar ta ba. Yinin ranar sai maganar ta ɗan tsaya mata a rai, kawai tausayi ya bata. Mutum kamar wannan a ce baya sallah, Allah ya kyauta kawai ta ce a ranta. Sai ma daga ƙarshe ta kama jin haushin shi da takaici kawai. Ya jima a zaune yana takaicin kiran da mahaifin shi ya mishi yana mashi faɗa kan taimakon Kebi da ya yi. Ya tabbatar cewa wannan gulmar daga bakin wani Bahaushe ta fito zuwa kunnen mahaifin shi. Ran shi a ɓace yake sosai, saboda haka ya nufi firij ya buɗe. Giya ne kala-kala a ciki masu sanyi, sun yi raɓa sosai. Hannu ya miƙa da niyyar ya ɗauko wani mai beri a ciki.
Cak hannun shi ya tsaya daidai wuyar kwalbar. Muryar Jibril ne ke mai yawo a ƙwaƙwalwa. Duk addinin mu bai yarda da shan giya ba. Duk wanda ya ganka a lokacin kana cikin maye baya ƙara kallon ka da daraja a idon shi. Duk sanda ya ganka da wannan yanayin mayen, da ya ganka a ciki zai faɗo mai a zuciyar shi. Kaga ƙimar ka da mutuncin ka ya zube a idon shi. Idan kuma ka sami iyali, za a dinga goranta musu cewa ubansu ɗan giya ne ai. Cikin sauri kamar wanda aka yi mai tsawa ya ɗauke hannun shi saman kwalbar. Murfin firij ɗin ya buga da ƙarfi kamar zai ɓalla shi. Duk ƙarfi ya faɗa kan gado ta baya yana mai riƙe goshin shi da hannayensa. A haka wani irin barci mai nauyi ya kwashe shi. Bai farka ba sai misalin ƙarfe 9 saura na safe. Ɗan hasken ranar da ta hudo ta cikin labulen windon ɗakin ya haska mai idonsa. Miƙa yayi ya gyara kwanciyar shi don ya ci gaba da barci, amma sai kuma ya kasa ci gaba da barcin. Miƙewa yayi ya shiga bayi yayi wanka. Bayan fitowar shi yana ɗaure da tawul, ya zo bakin gado ya rusuna kanshi saman gadon. Nan ya fara jero addu'a: "Our Father who art at heaven, hallowed be thy name." Bai tsaya ba sai da ya kai ƙarshen addu'ar shi kamar kullum yadda ya saba yi duk safe kafin ya fita. Sai da ya kintsa tsaf ya sauko inda ya samu breakfast ɗin shi an shirya mai komai tsaf. Jin gidan shiru ya sa shi ɗaga murya yana kiran Uche da ƙarfi. Uche da ke can yana gyara ɗakin gidan ya zo cikin ladabi, cikin muryar nan tashi mai nuna sanyin hali a koda yaushe ya ce ma Uche yana buƙatar duk giyar da ke cikin gidan a kwashe su a je a zubar da su. Jin maganar Uchen yayi kamar a mafarki. Cikin sauri ya ɗago kanshi ya kai wa ogan kallo. Joseph da kanshi ke duƙe yana ɗan kaɗa ruwan zafin da ya zuba a cup ba tare da ya ɗaga kai ya kalli Uche ba ya ce, "Yes, I mean it." Uche zuciyar shi fam da farin ciki ya samu garaɓasa yau. Duk yawan giyar gidan oga a ce wai a kwashe a zubar? Ba ɓata lokaci ya kwaso su jiki na rawa ya fita da su gida. Sai dai a ƙasan zuciyar shi yana mamakin ko me yasa ogan nashi ya ce ya fita mai da su gaba ɗaya. Kebi ne ya kira Joseph ɗin wanda duk yinin yau bai fita ko ina ba, yana zaune cikin gidan shi dake cikin birnin Lagos. Cikin kasala ya ɗauki wayar don bai son yin wani dogon motsi yau. "Hello Kebi, ya kake ne, ya yau, ya Abuja?" Ya ce a lokaci guda. Sai Kebi ya amsa mai da cewa, "Lafiya ƙalau, gashi ma zan tafi Suleja ɗibo wasu motoci da suka samu matsala kuma suna ɗauke da mai a cikin su." Duk da Joseph ɗin ya yi ƙoƙari wurin bashi amsa sama-sama, hakan bai hana Kebi gane cewa Joseph ɗin yana cikin wani irin yanayi ba yau ɗin. "What's wrong with you today?" Kebi ke tambayar shi a ƙarshen maganar su da Joseph ɗin. "Nothing ma," in ji Joseph ɗin ya ba Kebi amsa a taƙaice kawai. Daga haka suka kashe wayan. Kebi ɗin ne ya ɗan shiga tunani don saboda ɗan zaman da suka yi da Joseph ya fi kowa iya gane mood ɗin waninsu. Duk abin da Kebi ke yi hankalin shi na gurin Joseph, dan shi a zaton shi ko bai da lafiya ne, dan ya san cewa ciwon Joseph kamar fitina ce ga duk na kusa da shi. Saboda irin mutanen nan ne da ba sa ciwo da wuri, ranar da duk za su yi sai duk wanda ke tare da su hankalin shi ya tashi. A hanyar shi ta komawa cikin garin Abuja ya ƙara kiran wayar Joseph ɗin, sai dai wannan karon muryar da ɗan sauƙi sosai akan ta ɗazu. Ejoma yarinya ce matashiya 'yar ƙabilar Igbo mazauna cikin garin Kontagora. Tana zaune tare da yayanta da mijin yayanta yanda suka kawo ta garin Kontagora da zama. Tun bayan gama karatun secondary ɗinta ta shaƙu da wani yaron Hausawa ɗan cikin gari. Shaƙuwarsu ta samo asali ne ta yawan zuwa sayan abu da Aminu Aliyu ke yawan zuwa yi a shagon su Ijoma Ibere, har ta kai sun ƙulla soyayya da Aminu ɗin ba tare da kowa ya sani ba. Sai da abokan mijin yayan Ejoma suka gansu tare shine suka faɗa ma mijin yar nata. Ranar ta sha faɗa har da duka a gurin yayyen nata sosai, hakan bai musu ba sai da suka faɗa ma fasto don ya yi mata preach. Duk wannan abun bai raba Ijoma da Aminu ba, illa ma ƙara shaƙuwar da suka yi sosai, har ta kai Aminu ya mata alƙawarin cewa zai aure ta. Hakan yasa har ta yarda da shi har suka kai ga ƙara aikata masha'a a tsakaninsu. Hakan yasa Ijoma ta fara bijirewa yayanta da mijin yar nata. A ƙarshe sai ga ciki, shi ko Aminu Aliyu yana jin ta ce ciki gare ta ya ce ai sam ba shi ya mata ciki ba. Duk yadda yayanta suka so a sulhunta maganar, sam Aminu ya ƙi yarda da zancen cewa ai cikinsa ne. Hankalin duk wani Ibo da ke wayar shi yake ƙoƙarin ajewa bayan ya gama waya da wani abokin shi da ke zaune a jamhuriyar Benin Republic, inda yake kwaɗaita mai yadda sana'ar motoci da shinkafar ƙasar ke da riba sosai. Kiran Samuel ce ta hana shi ajiye wayan da yayi niyya, inda Samuel ke shaida mai cewa mahaifinsu yana fama da ciwon ƙafa sosai duka kwanakin nan, don har ta kai ko shago da gidan mai bai iya fita yanzu.
Hankalin Joseph ɗin ya tashi sosai dan ya san yadda yakan yi fama da ciwon ƙafar nashi. Sanadin ciwon ƙafar ya samo asali ne tun wani hatsari da ya samu a saman mashin. Joseph ya kira mahaifin nashi inda yake tambayar shi lafiyar jikinsa, amma sai Mr. Emma ɗin ya ce mai, "I make you no worry, my child, na small problem, I go manage am." Ya san cewa zai shigo Kaduna sati mai zuwa dan akwai wani abin da yake son gani a Kaduna ɗin. Hakan yasa bai ce wa mahaifin nasa komai ba. Misalin 5 na yamma ya shigo garin Kontagora bayan ɗan banzan gudun da ya dinga shararawa shi kaɗai cikin mota. Tun kwanar shiga gidansu ya fara ganin abin hawansu duk ya cika ƙofar gidansu. Hankalin shi ya tashi matuƙa daga ganin taron Ibo haka. Hanyoyi mai ƙarfi wanda dole suka buɗe mai gate. Da ƙyar ya samu inda ya ɗan faka motar shi a can gefen cikin gidan. Tun bai fito daga cikin motar ba ya hango wata yarinya a tsugune gaban elders nasu. Yana ganin haka ya san cewa wani case suke yi mai ƙarfi. A hankali ya fito daga cikin motar, sai dai ganin mutane a gidan ya hana shi buɗe bayan motar don ya fitar da tsarabar da ya zo da shi. Tun daga nesa yake jin yadda yarinyar ke gumza ihu da kuka mai ban tausayi, tana mai bada haƙuri, sai kawai ya ji wani iri a zuciyar shi. Don koma dai mai ta yi, ya kamata su yi considering ɗinta a mace ce fa. Ko kallon su bai yi ba, ya wuce ta gefen su ba tare da ya tsaya gaishe su yadda ya saba ba. Wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan, suna mamakin shi don ba su san shi da halin rashin mutunci ba. Samuel wanda ke laɓe tun da aka fara case ɗin shine yake taron ɗan uwan shi, shine yake taron ɗan uwan shi cikin mutunci. Nan yake washe baki babu ko garuwa ya fara labarta ma Joseph cewa na Ijoma every one Hausa boy given belle. The Hausa boy now say no be him do am. Na im the elders wan punish her. Yeah, she give herself to Muslim boy. Me I no ask you o. Joseph ya ce ma Samuel wanda har zai ci gaba da zuba. Robar ruwa ya ɗauko ma kanshi daga cikin firij ɗin, ganin cewa Samuel bai da niyyar kawo mai komai. Daga haka ya faɗa wanka don sauke gajiyar shi. Daga cikin bayin yake jin ƙarar motocinsu da mashinansu suna watsewa. Sai da ya shirya tsaf ya fito cikin wasu ƙananan kaya. Abin mamaki, wannan yarinyar Ijoma ya gani rakuɓe bayan kujera a falon su. Har yanzu tana ɗan shashshekar kuka. Sai a lokacin yake gaisawa da mahaifin shi wanda ke zaune ya miƙe ƙafar da ke mai ciwo saman wani tsohon tebur. "Joseph, why you no greet my people?" "Baba, me I don't have problem with them o. Wetin this girl do here that?" Ya ce mai za ta zauna har a san yadda za a yi da ita ne. Dan ta je tana bin yaran Hausawa. Ga irin wahalan da ta jawo mana na. Wayan Joseph ɗin ce ta yi ƙara a lokacin, wanda hakan ya sa shi samun sararin guduwa daga faɗan baban. Motar shi ya shiga ya bar gidan nasu don ya san cewa faɗan sai ya kawo kanshi a ƙarshe. Tafiya yake yi kawai don ya san cewa KB bai gari. Don haka zuciyar shi ta raya mai cewa ya je wurin little friend kawai ya gan shi. Anty Dije ta gama abinci kenan tana ko gyara ko ina na gidan. Daga waje ya ɗan tsaya, duk da cewa an bashi umarni kan ya shigo koyaushe yake buƙata, amma sai ya ji cewa ba zai iya shiga ciki kai tsaye ba. Don haka daga waje kaɗan ya ɗan tsaya ya ce, "Salamu alaikum, don Allah ko Aslam na ciki?" Cikin mamakin mai ma Aslam sallama duk suke. Cikin mamakin mai ma Aslam sallama duk suke. Shi ko Aslam har ya gane muryar. Da wani ihun ihu ya fito ƙofa inda Joseph ke tsaye, ya ɗaga shi sama cak yana ɗan juya shi. Sai suka kama dariya a tsakaninsu daidai lokacin da duk sauran 'yan gidan suka leƙo ta ƙofar falo suna kallon su. Anty Dije ke cewa, "A'a Joseph, shine baka shigo ba ka tsaya daga nan kana cewa kana ma Aslam sallama?" Dan tsosa kai yayi da key ɗin motar shi ya ce, "Ai zan shigo, na kira Aslam ne ya min jagora." Falo anty ta buɗe mai ya shiga daidai lokacin da Maryam ta ɗauki buta don zuwa yin alwalar sallar magariba. Bayan sun gaisa da Anty Dije, sai kawai ta fara gabatar mai da abinci a lokacin, don dama har ta gama komai. Cikin nuna jin kunya ya ce mata ya gode, ba zai ci ba. "To kenan kai kana jin tsoron cin abincin mu Joseph, shine shi Aslam kake kawo mai sweet time to time?" "No, haba anty, gaskiya ba haka ba ne. Kawai dai na ga cewa na shigo late evening ne, kin riga kin gama cooking ɗinki ko? Idan zaka ci ka ci kawai. Dan dama muna aje extra koyaushe." Ba dan ya so ba ya ɗan ɗauki spoon ya fara ci a hankali. Yana mai ɗan jin kunya da nauyi, duk da cewa daga shi sai Aslam ne a falon zaune. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirinmu na littafin Furen Juji, inda har yanzu dai muke cikin labarin ba mu nutsa ba. Huta lafiya.